Barka da safiya, ga takaitaccen labarai daga jaridun Najeriya a safiyar yau Juma'a 22 ga watan tara, hijira ta 2023 miladiya, wacce ta daidai da 7 ga watan uku 1445 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Shugaban ƙasa Bola Tinubu a ranar Alhamis ya gabatar da buƙatar gaggawa na dakatar da jam'iyyar jihar Chicago CSU ta Amurka daga sakin tarihin karatunsa ga jam'iyyar PDP nan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. Tinubu na nema a jinkirta aiwatar da umarnin da ya dace da CSU da ta bi sammacin Atiku har zuwa ranar Litinin. Ministan babban birnin tarayya Nyesom Wike ya ƙwace filaye 165 a Abuja, wasu daga cikin filayen na wasu fitattun 'yan Najeriya. Wata takarda mai ɗauke da sa hannun babban sakataren babban birnin tarayya Abuja, Olushade Adeshola, ta bayyana cewa soke zaɓen ya biyo bayan cin zarafi da cin karo da sharuɗan ci gaban 'yancin zama. Hukumar yi wa ƙasa hidima ta ƙasa NYSC tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na ƙasa sun ƙara zage damtse wajen ganin an sako wasu 'yan ƙungiyar asiri takwas da aka yi garkuwa da su a jihar Zamfara. Daraktan janar na NYSC, Brigadier Janar Yushua Ahmed, ya bayyana haka a lokacin wata tattauna da mambobin kwamitin majalisar wakilai kan matasa a ƙarƙashin jagorancin martanin AC. A ranar Alhamis da daddare an tarwatsa masu zanga-zangar da magoya bayan marigayi mawaƙin Najeriya Ilerioluwa Aloba da ake kira Mohbad da hayaƙi mai sa hawaye a Lekki Tollgate, jihar Lagos. Masu zanga-zangar sun gudanar da jerin gwano don girmama marigayin mawaƙin. Kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire. Yanzu haka wasu mutane biyu suna tsare a ofishin 'yan sanda na Tudun Wada da ke garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, bisa zargin kashe wani wakilin Muryar Najeriya Hamis Danjigba, wanda ake zargin Bilal Haruna da Mansur Haruna 'ya'yan kanin Danjig ne Malam Haruna. Kotun sauraron kararrakin zaɓe ta ƙasa da ta jiha da ke zamanta a Jos, babban birnin jihar Filato, ta kori wasu 'yan majalisar dokokin jam'iyyar PDP guda uku, wanda aka kora sun haɗa da Ramiyat Nanbol, Agbalak Adukutin da Hafnes Akawu, masu wakiltar Langtang ta tsakiya, Rukuba Igriwe da Fedna a majalisar dokokin jihar. Majalisar Dattawa ta buƙaci 'yan sanda da su zurfafa bincike don tabbatar da cewa ba a gano abubuwan da suka faru akan mutuwar Ilerioluwa Oladimeji Aloba. Shugaban kwamitin Majalisar Dattijai kan tattalin arzikin ƙere-ƙere Elisha Abbo ya bayyana haka a ranar Alhamis lokacin da ya jagoranci wata tawaga ciki har da Tonto da ke da Iyabo Ojo a ziyarar ta'aziyya ga Mr. 'Yan Najeriya mazauna Amurka sun samu goron gayyata a daren Laraba daga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan su zuba jari a tattalin arzikin Najeriya. Shugaban ya shaida wa taron 'yan ƙasar a wani taro da aka yi a birnin New York cewa a ƙasar ubansu ta zama gida don kasuwanci. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamnan jihar Enugu a ranar Alhamis ta tabbatar da nasarar gwamna Peter Mbah na jam'iyyar PDP a zaɓen gwamnan da aka yi a ranar 19 a ranar 18 ga watan Maris. Kotun da ke ƙarƙashin mai shari'a Kudirat Morayo a Kano ta kuma yi fatali da zarge-zargen da ake yi na yin ƙuri'a da kuma kauce BVAS a zaɓen a cikin ƙarar da ɗan takarar gwamna na jam'iyyar Labour Party LP Chichiago Edoga da jam'iyyar suka shigar. Kar ku manta ku kasance da mu a koda yaushe a Twins Empire akan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu akan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibrin nake cewa ku huta lafiya.